Abu na ƙarshe da zan cike da shi bayan wannan, ya kamata mu yi magana game da yin addu'a ga wanda ya mutu kan bid'a, wanda ita ma matsala ce kwanan nan maganganu sun yawa a kanta. Abu na farko, Ibn al-Qayyim a cikin littafin Jala'ul Afham ya naƙalto ijma'i cewa ba saɓani tsakanin malamai cewa duk wanda yake mumini ne in ya mutu, musulmi ne ya mutu, to ana mai tarahumi, ana mai addu'a Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta, kamar yadda yake a shafi na 59. Yan bid'a malamai suna kasa su ne gida biyu. Akwai wanda yake bid'atuhu mukaffira, bid'a shi tana kahirtar da shi, bid'ar shi tana kahirtar da shi. Kaga wanda duk bid'a shi ta kahirtar da shi, babu zancen cewa in yayi addu'a a ce Allah shi kanshi, Allah ya mai rahama, saboda hukuncin shi hukuncin kahirai ne. Ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, wannan aya za ta shahe shi. Amma wanda ya mutu dan bid'a ne, ba a yi mai hukuncin kahirci ba, wannan ba laifi dan mutum ya yi addu'a ya ce Allah ya shi kanshi, amma da sharuɗa. Kahin mu zo kan ƙarin bayani, a Sheikh Rabi rahmatullahi hafizahullahu ta'ala yake cewa amma tarahhumu ala ahli bid'a. Nan zan karanta maganar Sheikh Rabi saboda wannan maganar ba za su yi matsalar ta ba. An fahimci wannan? Sheikh Rabi yake cewa yin addu'a da fatan rahama ga yan bid'a, fa innahu yajuzu tarahhumu alayhi, ya halatta ai musu addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Sai ya ce wa hadha shay'un alayhi salafus salih, wannan abu ne wanda salaf suna akai. Minhum, daga cikin salaf ɗaya akwai Ahmad ibn Hanbal. Yace wa dalla ala dhalika nususun min kitabillahi tabaraka wa ta'ala wa min sunnati rasulillahi alaihi salatu wassalam. Kuma nasoshi sun tabbatar da wannan a littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wallazi yunazi'u fi hadha, wanda yake jayayya kan cewa dan bid'ar da ba kahiri ba ana mishi addu'ar rahama, wanda yake jayayya game da wannan ya ce jahilun dallun, jahili ne batacce. An fahimci wannan? Kenan tattaunawar ba ana yin ta ba ne kan in mutum ba kahiri ba ne daga cikin yan bid'a ana yi mai addu'a ko ba mai, ba wannan ne ake tattauna ba. Wannan mas'ala mafrughun minha, an ida ta. Khawarij su ne ke cewa in mutum ya mutu kan kuskure ko da musulmi ne ba a mai tarahumi, dan su suna kahirtar da me? Suna kahirtar da mutane da kabira. To ba wannan ba ne ake tattauna. Ta babin da ake nan ga tattauna mas'alar, wanda ya shahara da bata, ya shahara da bid'a, ya shahara da banna, zaka hito baina jama'a kai mai addu'a. In kai mai addu'a baina jama'an, gama garin mutane da awam da 'yan sauraron wa'azi da 'yan kabbara da sauransu, yaya za su fahimci wannan? Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa man kana mubtadi'an zahiral bid'a, wanda bai kasance dan bid'a ne wanda bid'ar shi a bayyana take, wajaba inkaru alayhi, ya wajaba a yi mishi inkari. Sai ya ce wa minal inkari mashru'i, na daga cikin inkari wanda shari'a ta shar'anta, a yuhjara, a ƙaurace ma ɗan bid'an nan, a yanke alaƙa da shi. Bari in gai da yaren Hausar da zaka gane, a yi gaba da shi. An fahimci wannan? Annabi ba ya haramta gaba ba tsakanin musulmi da musulmi, in ta wuce kwana 3 haramun ne ko? Amma malaman musulunci sun yi ijima'i, malaman suna cewa dan bid'a ana ƙaurace mai har abada, ko ya tuba ya dawo, ko har ya mutu ana ƙaurace mai, gaba da shi halarci. To sai yake cewa za a ƙaurace mai sai ya tuba. Sai ya ce wa min Alhaji, na daga cikin ƙaurace ma dan bid'a, imtina'u ahli dini min as-salati alayhi. Idan ya mutu sallar jana'izar shi, duk wani mutum mai addini wanda za a ce malami ne ko shahararren ustazu ne ko mutumin kirki ne, an san shi da nagarta, to kada ya je jana'izar shi, kada ya je ya mai sallah. Ya ce saboda me? Liyanzajira man yatashabbahu bi tariqatihi, dan duk wanda yake kan irin wannan hanya ya tsorata. Wato wani salo ne na wa'azi. Mutum ne yana da aƙidar shi a unguwar ku, sai ya mutu, kaf ɗin 'yan unguwar kowa sai ya zuwa jana'iza. To.
Kaga duk wani ɗan shi'a zai shiga zai ce kai, mutanen nan ba da wasa suke ba. Wani wannan zai iya sa ya tuba ya dawo. Wa yad'u ilayhi, haka duk wanda yake kira zuwa ga biɗa zai wa'aztu ya gane cewa lalle ana ƙaurace musu. Wannan shi yasa kuke ganin muke inkari mai tsanani ga abinda kuke gani yana yawo a social media, na ga cewa a ce wai wani ahlus sunna ne, sai ga ya kai ma Dahiru Bauchi ziyara, ko kuma ya tsaya su don ɗan biɗa su ɗauki hoto, ko ya rinka ziyartar su, ko a rinka rungumar juna ana dariya ana farin ciki. Abinda wannan zai bayarwa na saƙo gama garin mutane, aka ce a to Ɗahir Bauchin nan kuma ashe kun san matsayin shi. Sannan mabiyan shi in sun ga kuna kambama shi, kuna girmama shi, mi zai faru? Za su ƙara dagewa kan biɗa. Lokacin da su Malam Balalau da su Yakubu, Malam Yakubu Musa Sautu Sunna suka yi abin da suka yi ɗin na Dahiru Bauchi, a Facebook na jin ɗan biɗa da ke ci a duk raddin da ake mai kan mimbari, in an gamu da shi dole sai an sunkuya. Yanzu wannan ba su ƙara tura shi rami ba. Saboda me? Wannan rahar da ake yi da shi, ko kuma a tarbe shi ɗin nan, a gaisa da shi ɗin nan, wannan yana ƙashi da kanshi yana kumburar da shi. Ba ga maganganun isgili yake ba? Ha, ba ga wanda ya rasu da Malam Bakar Gero ba, har yana isgili yana abin nan. An fahimci wannan? To wannan yana daga cikin hikimar ƙaurace ma ɗan biɗa. Yace wa qad amara bi mithli hadha Malik ibn Anas wa Ahmad ibn Hanbal. Al-Imam Malik ya yi umarni a rinka yin haka, haka da Imam Ahmad. Yace wa ghayruhuma min al-a'imma, da waɗanda ba su ba daga cikin manya-manyan malaman sunna. Wannan magana tana Majmu'ul Fatawa na 24, shahi na 292. An fahimci wannan? A al-ikhtiyarat al-fiqhiyya, Shaykh al-Islam a shahi na 52 yake cewa wa man imtana'a min as-salati ala ahadihim zajran. Nan yana magana kan irin wanda yake kashe kanshi, ko wanda ya mutu da bashi, ko wanda ya mutu da fajirci, masu sabo ne daga cikin musulmai, ba ma kan dan biɗa ne yake magana. Yace to in aka zo za a yi musu sallah, ka ki zuwa kai musu sallah, ire-iren waɗannan mutane, li amsali an mithli fi'lihi kana hasanan. In ya ƙi zuwa dan ya wa'aztar da masu irin wannan aikin, to yace wannan abu ne kyaukyawa. Yace walau imtana'a fi dhahiri wa da'a lahu fil batin liyajma'a bayna al-maslahatayn kana aula min tafwiti ihdahuma. Yace irin waɗannan mutanen da ƙi halartar jana'izarsu, da ƙi halartar sallarsu, amma a ɓoye kai musu addu'a, yace in kai haka yayi kyau, saboda a cikin wannan zaka wa'aztar da masu irin wannan saɓon. An fahimta? Sannan baka kima musulmi addu'a ba dan kayi a ɓoye. Saboda irin waɗannan maganganu da makamantansu, malamai ke cewa duk wanda ya mutu an san shi yana kira zuwa ga biɗa, dan biɗa ne, ga ɓannar shi ta bayyana, to kada ku hito ku yi ta'aziyyar shi a bainan nasu, kada ku hito ku yi ta mishi addu'o'i. Saboda me? In kuna mishi addu'o'in nan kuka zo, wani lokaci ma za ka har taro ake taro bayan wani ya rasu, a zo a bayyanar da alheran shi da ƙoƙarin da ya da kaza da kaza da kaza. To wannan sai ya rudar da mabiya, amma sai ku shuru. Shi yasa wallahi alazim, matsayin manyan malaman sunna na wannan lokaci, a lokacin da Qaradawi ya rasu, wallahi ya birge. Zuwa yanzu a bibiyar da ni na yi, ban shi malami ƙwaya ɗaya ba cikin malaman da salafiyu da ne tsantsa wanda ya ya ta'aziyya. Manuwar ba kana son Allah ya shiga gafara ba ne? To aka ce kai sirran, kar kai to bai nasu ne. To kaga duk mai irin wannan ɗabi'ar zai nasu ce kai jama'a, ce mutum ka mutu, malaman nan masu addu'o'in nan ba wanda ya hito ya ta'aziyya. Kaga dole ka nasu. To babban abun mamaki shine da muka gani daga masu da'awan Najeriya, manya-manyan malaman sunna a shekarar nan sun rasu, ba mu ji ta'aziyyar su ba, amma sun yi ta'aziyyar Qaradawi, har suna sukar masu sukar Qaradawi. A Sheikh Muhammad Ali Adam rasu shi ba zai shekara ɗaya ba, bijimin malami a hadisi da sunna, Ya yi sharhin Sunan Nasa'i, ya yi sharhin Sahihu Muslim, ya yi sharhin Muqaddimar Ibn Majah, ya yi sharhin wani ɓangare mai yawa, ban san ya kammala shi ka hanyar ko bai kammala ba, Jami'ut Tirmidhi. Amma sai muka ji shiru da ya rasu, duniya ba ta ɗau zahi ba. In muka ce duniya, muna nufin duniyar sunna. Dama yan bid'a su in suna so ma kar su yaba, ba yabon su ake nema ba dama. Sai kuka yi shiru. Amma kan Qaradawi har huɗubobi kuke yi. Kan Qaradawi kuna sukar malaman sunna. Kan Qaradawi kuna siffantar da mutane cewa ba su da hankali. Kaga shi akwai me? Akwai alamar tambaya. A Sheikh Salih Al-Fawzan yake cewa la yuthni ala ahli sharri illa man huwa mithluhu. Ma'abuta sharri ba mai yabon su sai irinsu. A Sheikh Ibn Baz, a sharhin da ya ma Fada'ilul Islam, da aka tambaye shi mutum ne yake yabon yan biɗa, me ya hukunci? Sai ce shi ma ɗaya ne daga cikinsu. Kaga waɗannan maganganu suna ban tsoro. A ce ɗan biɗa irin wannan rukuni a tahiyar Ikhwan, ko ita kuna ta'aziyar shi, har da ma ba da kariya, har da wanke shi, har da yabon shi, har da karantar da kurakura, ɗan kura ɗan kaɗan ɗan kowa yana kuskure. An fahimci wannan? A Sheikh Salih Luhaidan a banan nan ya rasu, wanda yana daga cikin mutanen da a Sheikh Suleiman Ruhaili yake cewa sun kai ka kira su al-imam. Shekara 90 da wani abu yana musu na hidima. Ma'ana shekarun shi da yawa, shekara 90 da wani abu akan sunna sai da ya tsufa, amma ba mu ji ta'aziyar su ba. Amma ni shiru. Wai abun mamaki, wakilin shehin ɗariƙar Tijjaniya ya mutu, Isyaku Rabiu, wai inkarin da aka yi ma ta'aziyar su shi ya zan bala'i. An fahimci wannan? Kaga lokacin da muke abin da kwakwalen waɗansu su ba su fahimta, ya za ku ce wai mutum ba za a yi mai ta'aziyya ba, musulmi ba ne? Mu ba ta wannan fuskar muke kallo ba. Ana kallon abun ne min babi hajri ahli biɗa. Wanda zai ce kenan kun ce kahiri ne. In ka ce ba ka, sai ka ce to sai a ce to ka ce ba kahiri ba ne, kun ka ce ba za a yi to a yi mai addu'a ba. Sunna abba ka sani, shi yasa abin yake baka mamaki. Yanzu wannan Qardawin ba za ka yi mamaki a ce irin su Profesa Mansur suke yi shi. Har cewa wanda bai karanta ko me fiqhul awlawiyat ko me wannan fiqhul awlawiyat ni eske da kai ma shekara 10 marabi na ban ma san da yake a maktabar, wai wanda bai karanta shi ba wai an baro ka baya. Profesa Mansur. Kuma a lokaci ɗaya malaman sunna ake suka rubuce-rubuce kansu Sheikh Rabi. Su Sheikh Rabi ɗin nan su Bin Baz ne ke cewa mutanen ƙwarai ne. Su Muhammad Aman Jami, su Bin Baz, su kaza, su Usaimin ne ke yabon su Sheikh Rabi. Amma su kuma aibata su suke. Qardawin da su Usaimin ke cewa ya tuba in ba haka ba, to mun shi ake yi. Babu rudani shiga abu. To shi kenan. Magana ta ƙarshe daga cikin maganganun malamai da zan ka ita ce maganar Sheikh Saleh, a Sheikh Suleiman Ruhaili. A Sheikh Suleiman Ruhaili lokacin da yake magana kan Khawarij yake cewa yana daga cikin kuskuren da waɗansu ɗaliban ilimi ke yi. Yake cewa sai su ce suna yaƙar masu wuce gona da iri, masu guluwi, masu guluwi. Da haka in wani bijimin ɗan biɗa ya mutu sai su yi to su yi taimai addu'a da zimmar cewa suna yaƙar guluwi da zurfafawa. Ya ce kuma a wannan lokacin kun ba san cewa ɓanna suke nan gai. Ɓannar ita ce suna ga kamba mama mabiya waɗannan 'yan biɗa. Da haka dai a taƙaice, duk wanda ya shahara da biɗa da kira zuwa gare ta, in ya mutu za ka yi mishi addu'a ka yi haƙuri, kar ka hito ka yi mai ta'aziyya, kar ka halarci jana'izar shi. Abun mamaki, a Najeriya har salatul ga'ib muka ji za a yi. Alkalami an yi ta ba yi ba, an wasa. Wallahi har salatul ga'ib muka ji aka ce za a yi salatul ga'ib. Ka ji wata sabuwa. Sannan har na tuno da ɗaya maganar Dr. Sani cewa an baiwa Qaradawi Ja'izatul Malik Faisal, irin ja'izar da aka baiwa Malam Abubakar Gumi rahimahullah.
Cewa kafin a ba mutum ita malamai ne ke taruwa. A lokacin da aka bashi ta, akwai malamai da suka yi inkari. So ga wannan Qaradawi bai cancanci a bashi ta. Sannan kowa ya san da cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.